Sakamakon yadda harkokin lafiya yake da matuƙar muhimmanci ga rayuwar ɗan adam, mamallakin cibiyar bincike da ɗaukar hoton sassan jikin ɗan adam ta Mubin Diagnosis and Laboratory da ke a Kano, ya bayyana babban burinsa na inganta harkokin lafiya ta hanyar samar da lafiya ga al'umma a matsayin gudunmawarsa ga jama'a domin ciyar da su gaba. Shugaban asibitin, Dr. Zannur Nasir, ya bayyana manufofin samar da asibitin da kuma yadda yake da manufar bunƙasa ayyukan asibitin a Kano. Ya bayyana hakan ne yayin ganawarsa da gidan talabijin na Alsababa a birnin Kano. Ya ce ɗaya daga manufar samar da asibitin shi ne don ganin kowane jinsi ya kula da jinsinsa a duk lokacin da aka samu marar lafiya. Ya ce yin hakan wani salo ne na samar da lafiya a cikin sauƙi, wanda asibitoci na manya-manyan ƙasashen duniya suka rungume shi hannu biyu.
Abin da ya bani ƙarfin gwiwar na ga na buɗe irin wannan waje, ma'ana waje da ake ɗaukan hoto da ɓangaren tasa-tasai na jini da sauransu, gwaje-gwaje, na samo wannan idea ne a can ƙasar da na yi karatu. Most especially na ga su a yanayin al'adarsu kusan ya zama dole ne ma mace za ta yi attending ɗin mace, namiji zai attending ɗin mace. To tun daga nan na samo wannan idea, na ce insha Allahu bayan na kammala, idan na dawo ƙasata Najeriya, gudunmuwar da zan bada shi ne na ga na yi ƙoƙari na kamanta. Kuma duk wanda yake zuwa Mubin zai ba da shaida, tabbas yawancin lokuta idan an zo, mace ita take yi wa mace, namiji shi yake attending ɗin namiji. Ba koyaushe ba, amma dai most of the time, saboda ɗan ƙalubale na mata. Amma one of the challenges da ake fuskanta, za ka samu yawanci idan ka samu waje 10, to bakwai zuwa takwas za ka samu ‘yan kasuwa ne za su zo su buɗe wajen. Bayan sun buɗe wajen, su na farko ba su san ya ƙalubalen wajen yake ba, ya harkar, duk ba su san wasu abubuwan ba. Idan sun buɗe waje, ka ga zai zamana kamar su ne da wajen, za su je su nemo wasu, mu kenan. Idan sun nemo mu, mu kuma za mu zo mu dinga yin wannan aikin suna biyan mu. To yana ɗaya daga cikin dalilin da ya sa na ce ya kamata mu ma mu dinga shigowa.
Daktan ya bayyana cewa haƙiƙa akwai asibitocin da sukan jirkinta sakamako, wato dai a matsayinsu na ɓata gari a cikin kowane ɓangare ana iya samu. Don haka a harkar lafiya ma a iya samun wannan ɓata garin. To amma dai a nan asibitin ba a
Eh, gaskiya wannan ba na ce baya faruwa ba, tabbas yana faruwa, kuma ba iya a private sector ba ma, har asibitocin gwamnati. Ka san ko ina ana iya samun nagari, ana iya samun kuma ba nagari ba. Illa iyaka abin da zan ce, ita harkar lafiya muna yin ta ne based on ethics, akwai doka. Ko da kai ba musulmi ba ne misali, ko da wani addini ne naka daban, za ka yi practicing ne based on ethics, based on dokar da a likitance take a rubuce. Doka ne mutum ya zo ba shi da ƙwayar cutar hanta, ka rubuta yana da ƙwayar cutar hanta. Doka ne mutum ba shi da, ta zo ka yi scanning tana da ciki wata 2, ka rubuta ba ta da ciki, ko kuma ka rubuta tana da ciki wata 5. Ka ga misali na ma'ana yanayin yadda ake cancanja sakamako. Saboda me? Kafin ka fara wannan aiki sai da ka yi rantsuwa. In kai musulmi ne za ka rantse da Ƙur'ani, in kai Kirista ne za ka rantse da Bible, cewar za ka yi aiki bisa sakamakon da ka gani. Duk sakamakon da ya fito ma shi za ka rubuta. Ka ga idan ka canza result, to ka ga na farko ka karya dokar likitanci, sannan abu na biyu, kai da mahaliccinka, kai da abin da ka yi imani. Amma ana iya samu tabbas.
Ya bayyana irin rawar da asibitoci masu zaman kansu ke takawa wajen inganta harkokin lafiya na al'umma, tare da tabbatar da cewar haƙiƙa suna ba da gudunmawa wajen ci gaban harkokin lafiya da tallafawa gwamnati wajen samun kuɗaɗen shiga da kuma matso da lafiya ga al'umma. Ƙarshen rahoton kenan, Abubakar Muhammad, sashen Hausa, Alsababa TV daga Kano a Najeriya.